Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Rayuwata, wanda tunda muka fara shirin kusan muna tare da Malam Muhammad Inuwa Gaya, ɗaya daga cikin tsofaffin alƙalai da suka yi ritaya a ɓangaren shari'a. Malam, muna maka ƙara barka da kasancewa da mu a wannan shiri. Yau barka dai malam. Malam, a zamanmu da ya gabata, a shirinmu da ya gabata, ka yi mana bayani game da irin shari'o'i da kuka fuskanta na ɓangaren zamantakewa da auratayya. A ciki ka yi batu game da abin da ya shafi rabon gado. To malam, kasancewar rabon gado abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya da kuma sau da yawa zaka ga rikici yana yawan shigowa cikin harkar gado. To malam, akwai wasu da zaka ga malamai ne masana gado, to amma wani lokacin abin da sukan yi, sai a zo a kawo musu rabon gado, sai a kawo musu bayanan da bai kamata a ce, ko a ce bayanan da suke ba cikakku ba. To sai kuma su gini akan wannan bayanin sai su raba gado. Daga ƙarshe sai ka ji rikici ya ɓarke, wani ƙila yana da gado amma kuma a can malam ya yi rabo babu shi. To malam, kun fuskanci irin waɗannan shari'o'in a kotu wanda zaka ga idan rikici ya ƙarfi sai ka ga da magada da malam da ya raban gado sai ga an tattara an tafi har kotu, ko kuma wani lokacin sai ga ba da malamin za a zo ba, su magadan ne rikici zai ƙara ɓallewa, sai a je a tafi kotu. Daga ƙarshe sai ga kotu har ta kai ga nemo malamin da ya wannan rabon gadon. Ban sani ba, a ɓangaren shari'a kun haɗu da irin waɗannan rikicin?
Eh, ƙwarai kuwa, mun sha samu. Ba na manta akwai wani malami akan wani kes da aka je yayi rabo, ya je, na zauna a wani gari, shi kuma ba malamai ne ma suke yi, waɗansu yaran hakimi ne suke yi.
Suke rabon gado.
In an mutuwa sai su je su ji rabon gado su abin nan. Saboda haka sai a zo ga wani a ce ya zo kotu. In ya zo ya ƙara, a kirawo su, sai ta in kira waɗanda suka rabance aka yi ne, sun ce kaji kaji kaji. Sai na ce to ai ba a rabon gado sai kotu. Na ce sulhu kuke yi? Ce mutanen hakim ce sulhu kuke, sulhu ko sai ɓangare biyu duk sun haɗu sun yadda. Amma matuƙar akwai saɓani, wani ce ba yadda ba, to ba sulhu ba zai yiwu ba. Saboda kotu ko za ta imposing abu, za ta tilasta abu, ko ana so ko ba a so ba, in tana a ganin ta daidai ne, ba lallai ya zama daidai ba ma, amma a ganin ta ita daidai ne, to shine za ta tilasta a yi wannan abu. Ka gani, kamar mu din ma daga cikin mu din mu ma an sha samun matsaloli. A kawo kuɗi kotu a ajiye na marayu, za a zo za a raba, sai a neme su a rasa. Eh, ana yi.
Kotu da ake gani nan ne gurin da ya fi zama guri mai aminci don aka ajiye.
Amma kuma an sha samu, an sha samu, ko na ga shekara 2 da ta wuce ko 3 ne, akwai an cinye kuɗi miliyan 30 ko da 3 ne na wasu marayu. To shugabancin kotu ita ma suka tilasta aka biya kuɗin wanda suka ci kuɗin. Ɗayan kuma wanda ya ci kuɗin aka ɗaure shi, amma wasu wanda suka ɗaure masa ginde shi kuɗin su kuma aka sake su, aka sa suka biya kuɗin. Ba na manta ma irin wannan abubuwan ma, amma na ɓangaren ma'aikatan shari'a ne. Kwanan har yanzu ma kes ɗin yana nan, wanda an samu kuɗi wajen biliyan guda ko wanda aka ci aka biya, aka ɗiɗɗiba na mutane, aka ɗiɗɗiba ana ci. To ana samun wannan. To malami a gaskiya akwai malamai masu ilimi wanda sun alƙalan ma suna zuwa wajen su su yi karatu da bongado. To amma ko suna yi, ba su da ilimin da ba su da practical, wato a aikace ba su iya aikace ba. Alƙali ne shine za a je, in aka ce ga gado an kawo, idan ya ji shaidun nasaba aka lissafa dukiyar kaza da kaza da kaza ne, sannan sai ije i gani da kansa ko i tura waɗansu a ji a yi kima. To a nan kimar ake yin lalata fa, ake ɓata abu. Idan kana son mutum zaka kana wai zaka cuce shi, ba domin ni a gona cuta ce ba taimako ba, zaka cuce shi. Kamar ɗakin nan, ofis ɗin nan, sai kai masa balo, sai kai masa kima ka ce miliyan 2, sai ka samu wani Wanda ya ga bai fi rabinsa ba, kai masa miliyan 2. To in an zo rabo, dama dangane da kuɗi ake rabawa, sai a ce za a bawa ne dukiya a item mai kama kaza akan kuɗi kaza. To kaga wanda aka bashi wannan a wannan, kaga ya ci riba. To wanda ake so sai a bashi wanda aka yi kima kaɗan, sai ya tashi da dukiya babban abu kuma 'yan kuɗi kaɗan. Wani kuma ya cancanta ya samu fiye da wannan, sai ya samu kaɗan. To ana wannan. To amma dai ina tabbatar maka, duk wanda zai rabon gado in ba a kotu ba, akwai alƙalai, akwai malamai, amma ba su da yawa fa, waɗanda alƙalan ma suna zuwa wajen suna yin karatu na gado. To amma duk da haka, tunda ba aikin suke yau da gobe, alƙalai ko kullum suna yi. Yanzu idan ka samu irin rijistarorin nan ko kotu clerk ɗin nan, duk abin da idagule za su yi maka, za su ce kaza kaza kaza, kuma abin ya tafi sosai. In kana ga kamar irin wani gida a ce ba zai rubu, sai masa ke ba za su yi yadda su rabawa saboda yau da gobe da suke yi. To amma ana samun irin waɗannan malaman suna yin haka, ana samu.
Na to malam, idan irin wannan rikicin ya taso, aka je aka samu wani malami ya raba gado, sai rikici ya taso, ya kuke yi da irin wannan?
A ai an kama daidai shi, idan alƙalin mai haƙuri ne, ya rabu da shi, a dawo da ka tattaro kayan duka a sake raba a kotu kawai, a sake masa kima, a fara shari'a da kar a ji shaidun nasaba cewa wani gaske ne ya mutu ya bar su wane, su wane 'ya'yansa ne na halal, waɗannan matansu ne sun masa takaba. To a tabbatar su ne abin da ake kira shaidun nasaba, wane dan wane ne, wane ya mutu ya bar wane, ya bar wane, mata wane, mata wane, sun shaida cewa 'ya'yansa ne. Sannan sai a zo a yi kima, sannan sai a raba. Idan dai abin da za a yi kenan. To shi kuma idan alkalin mai sanyi ne, ya bar shi. In ba mai sanyi ba ne, sai ya kai shi kurkuku, ya je ya kwana 7, ya ci gabza tukunna, gobe ma ya sake komawa.
To Allah ya saka da alkhairi. To malam, mun ji irin yadda kuka kasance kuna abubuwa shari'o'i da suka shafi zamantakewa da kuma na rabon gado. To idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi, musamman abin da ya shafi zamantakewa ta yau da kullum, musamman abin da ya shafi harkar kasuwanci, harkar amana, zaka ga wani an aminta da shi, an ɗora shi akan dukiya, ya zo ya ci amana ko ta mai gidan shi ko ta waye. Malam, shi kuma wannan wani irin shari'o'i kuka fuskanta irin wannan, irin abubuwa masu kama da haka na zamantakewa?
Mun sha fuskanta da yawa. Wato abin da yake faruwa, za a ga mutum ne ko kuna kasuwanci da shi, ko kuma yaro ne haka, ka ɗauko shi ka sa kan dukiya, kana tausayinsa, ko ɗan uwan ko ba ɗan uwanka ba, sai ka ce bari ka zo in riƙe maka kaza. In ya zo, kafin ka ankara sai ka ga ya yi ta'adi, ya yi ma ta'adi a dukiyar. Ko wani labo ya zuga shi, yace za ka tara masa dukiya, yana can yana kwance yana baccinsa a gida tare da iyalansa, kai kuma ka abun nan ɗinsa, kai kuma kana tara masa dukiya. In ba ka ɗebi naka ka ɗiba, kai ma ka yi naka. Sai so ma kaiwa yana ɗiba yana ajiye a wani wuri, sai ka ga kawai gari baka da komai. Yawwa. To kaga irin waɗannan abubuwan da ko kuma direba ne, ka ɗauki mota, ka sha wahala ka tara 'yan kuɗinka, ka saya masa mota ta haya wanda zai tafi samo maka wani abu, ka ji tausayinsa. Kamar yadda wani ke gaya mana, ya ji tausayin wani mutum, kullum yana zuwa yana raraka yana bashi dan abin da zai ci. Sai ce to kai, ice direba ne, yace to bari in tausaya maka in saya maka mota, za ka yi? Da ya saya masa mota, motar sai da aka ɗauko ta a can a kan wata boda an kama ta. Ya ƙi bi hanyar da ta kamata, ya je ya kwanta, ya ba sojan haya na tuka motar, shi kuma yana ɗakin wata mace ba matarsa ba. Iyalin nasa ma gara ma da suka daina ganin sa, kuma ya tafi can da nisa yana shashanci. To ana samun irin waɗannan. Za ka samu mutum, za ka ga ba shi abin da yi, ko ya zo yana raraka yana ɗan baka, kana ba shi ɗan wani abu, sai ka ce bari in sama maka sana'a. In ka zo ka ce za ka yi, shi kuma sai so makyashin wai zai tara maka kuɗi da kuɗin fa idan ka kai ba a tarawa shi ya samu. A yaranmu, musamman a yaranmu, sai su ce za su ji daɗi, ai kai kai oga mai gida yana sa riga iri kaza, ni ma zan sa, domin irin rigar da yake sawa, domin irin motar da yake hawa, gashi ya yi aure kaza, eh ni ma ya kamata in ji daɗi. Ni sai in ta tara masa kuɗi, shi ba zai ji, ni ba zan ji daɗi ba. Sai a zuga shi, sai ita za a yanke hantsa. Sai ka ga mutum ya zo, an zo ana lissafi, sai ga ana gumi, ya ɗebe kuɗi ya kashe su a banza. In ya ɓoye ma uwa kama shi ka ɗaure su za su fito. In kuwa gida ɓare wa duniya aka cinye shi kenan, sai dai tafi kurkuku. To kaga irin waɗannan abubuwan, a gaskiya mu'amala, musamman yaranmu, muna da matsala.
Yauwa, mu abin da muka fi iyawa zama a bakin titi, muna kalle kalle, muna zancen mota da sauransu. Yauwa, wannan ana samun waɗannan abubuwa na amana, mutane su zama ba su da amana. Shi ko abin da yake kawo ci gaba a duniya, ita ina ba da shawara duk wanda yake harkar sana'a ko kasuwanci, idan mutum ya sa shi a kai, to ya tsakani da Allah, ko arnan ina ne, Allah sai ya biya ka.
Gaskiya ne.
Wallahi duk wanda ijajirce yi amana, ya yi gaskiya, Allah sai ya biya shi. Kowanne in bai samu, za ka ga wani ya kira shi ce kaza. Kamar direba ne na kirki, yana mota, yana riƙe maka mota, ana samun kuɗi, ana samun kuɗi saboda amana. To idan kafin ya bata, za ka ga mutane suna zawarcin su, za su saya masa mota don su saya masa mai kyau, doga mota kaza, kana ta fama da wannan, kazo kaza zai samu.
Ƙwarai da gaske.
Amma in kashe mota yake, lalata ta, ya ki sabis, ya ki canza bakin mai har ta buga ta mutu. Yauwa, lokacin da ya zo zai gama yayansa, duk iyayensa, sai ka ga a ce ya nemi aiki ya rasa, ba mota, ba shi da mota, sai dai tafi yana maula a gun direbobi.
Gaskiya ne.
To amma matsalar mu kenan, ba mu da amana, mafi mu, ba duka ba.
To malam, kasancewar yawanci za ka ga shari'o'i da ake kawowa kotu, za ka ga yawanci wanda za ka ga ana kawowa, za ka ga matasa ne. Za ga kafin ka ga mutumin da yake dattijo wanda ya mallaki hankalin shi an kai shi kotu so ɗaya, sai ga an kai matasa sama da biyar ko 10. To malam, wani irin ƙalubale kuka dinga fuskanta game da irin shari'ar nan ta matasa?
Eh, to akwai ƙalubale, akwai matsala. Shi dai idan da yadda za a yi, yaro ma ka a kai shi kurkuku in ba juvenile. Akwai juvenile, ma'ana ka san juvenile ko? Akwai juvenile court na under age, inda igilin yara wanda suke down to 18 haka.
Na gane.
Yauwa, ba a kai su manyan kotu, ba a kai shi kurkuku cikin manyan. Idan ya je yana yaro, kwakwalwarsa tana da kaifi, duk muggan abubuwa za a yi teaching nashi a kurkuku.
cikin Manya.
Yawwa, inda zai yi, inda irin waɗannan suka zo, ni abin da nake yi, sai in kira iyayensu, in danka su a su, in ce su yi undertaking cewa yaron su ba zai bar irin waɗannan abubuwan da yake, ba zai kaza ba, zai kaza ba, akan a kai shi kurkuku. Sai ya ɓaci, zai je ya samu notorious criminal, mutane wanda suke a shahararru a aikata laifi, wanda suke koya mutane. To sharrin zaman kurkuku kenan. Amma abin da za a yi da su, an kawo su, sai a lallame su. Ba na manta na taɓa wani yaro ya saci akuya a gidan yassa, ya je ya sayar, aka kawo shi kotu. Da aka kawo shi, sai na ga a under age ne yaro. Saboda haka sai na danka shi a hannun iyayensu, na suka yi signing na bond cewa za su kula da shi, ba zai sake aikata irin waɗannan laifi ba. To amma wani sai ije irin petition, ya ce an kawo ɓarawa, na sake shi saboda haka. Amma kuma sai aka zo da aka yi da yi petition, sai aka zo aka ɗauki record of proceeding. Da aka kai, ni ba a ga ma, sai da abun ya ɓaci, sai ake ga mun, sai inda aka kai wa chief judge, chief judge sai ya rubuta, sai na ga ya comment yana cewa "Very good indeed," abin da na yi duk da hakan. To irin waɗannan abubuwan su ne ake ta fama da su yanzu. Aurewa ba burgewa ba ce. Saki shi dai yaro, abin da ya kamata, kamar kwanakin can na ji wani, ko a nan kuke hirar shi ko a ne, inda ya samu yana kurkuku, wani yaro ne, sai yake cewa da social justice ake a kotu, ice da ba ni ne a nan ba, ice uwa ta ya kamata su zama a nan. To amma judicial justice ake yi. Ita ce ta ɓata ni. In na yi ba daidai ba, ta ce ba za a bin faɗa ba. In an ana faɗa, ta hau faɗa. In je in yi duk abin da gaba, ta zo ta ɓoye ni, ta hana ni, ta ɗaure min gindi, ina abubuwa har na lalace. Ice to ita ya kamata zama a kurkuku, ba ni ba. Ɗanta ne yake faɗa haka, a Amerika aka yi wannan abu.
Subhanallah.
To ice to amma ba judicial justice ake, ba social justice ba. Yace to shi yasa ni na zo na ike faɗar haka. To yara dai, abin da ya kamata dai, lalle ya kamata a kula da su. Yawwa, halin da ake ciki, yara suna lalacewa. Ka duba irin harkar sace-sace wayoyin nan da ake fama.
Gaskiya.
Ka gani? Kuma ba kuɗin kirki ba, su sace abin ka mai amfani ko su halaka mutum, kuma sai sun sha ƙwaya. Kuma babban abin wannan abubuwa shaye shayen ƙwaya shi ija mana shi, domin ko in ba mutum ƙwaya ya sha ba, ba da za a je ya halaka mutum. In dai mutum yana hankali, ɗauki wuƙa ya soka mutum akan wani abin 20,000, ko ita karɓe ta 100,000, ije sai da ita 10,000 ko 5,000, ije isha ƙwaya da ita. Ka gani? To ya kamata dai ya zama na muna ɗaukan mataki wanda ya dace a unguwa da sauransu. Ana sama yara sana'a, suna makaranta, suna ayyuka dai na sana'a haka yadda za su abin nan, ana jan su a jika, a bar korarsu, a bar walakanta su. Yawwa, a ja su a jika, ana gaya musu, yana musu gaskiya da sauransu, sai su biyu.
Na'am. Na'am, to kafin mu je abu na gaba, bari mu je hutun rabin lokaci. In ya so mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da shirin Rayuwata. Ku biyo bayan hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.